Wani mai mulki wanda yuƙa da nama take a hannun shi, yuƙa da nama suke a hannun shi, to in an kai ma wani ziyara na baya da lafiya, to ana kula da halin da mutum yake ciki, ana lura da yanayin ibadar mutum. Kada a sa mutum idanu bai da lafiya kuma a sa mai ido yana yadda ya ga dama da ibada, don ba a sani ba yana yawa wannan jinya ɗin rashin lafiya ta wadda ba a tashi ce mutuwa ake. Game da zarar an ka samu matsala mutum ya kai wannan lokaci kuma bai yin sallah, an samu matsala ka ce ai mara lafiya ne, cikin hankali ne ya dole ya sallah. Amma mara lafiya bai sallah sati ɗaya, kwana uku, kwana guda ya mutu, matsala ta samu. Kawai ƙarshen wani ya mutu bai sallah. Shi kenan, shi ne haɗari. Shi ne haɗari. Wannan yana ciki. Don me? Mun ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi da ya je wurin gaida shi mara lafiyar da ya je wurin shi. A fa'ida ta biyu da muke fa'idantuwa, mun gano da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake da kyakkyawar ɗabi'a da tawabi'u, da yadda yake bibiya halayen abokan shi, sahabbai ne. Kaga ta yadda gashi wannan sahabin shi ne bai da lafiya, amma kuma ya san bai da lafiya. Ya aka yi? Kaga ko dai tambaya ko labari aka bashi. Sannan kuma da ya ci, kaga bai zauna ba, shi da kai ne ya je wurin gaida mara lafiya. Shi da kanshi. Kuma da ya tafi wurin gaida mara lafiya, kuma da ya lura ko da ya ji mara lafiya yana sallah, amma gashi yana sujada kan hiro, sai ya hiska hilo hannu ne ya sake da sai ya faɗa mai gashi yana nan cikin sallah kuma ya ga mai ga abin da zai. Kaga ya nuna annabi yadda yake da kyawawan ɗabi'u, da yadda ya iya karantarwa, da yadda yake da tawazu. To haka ake son shugabanni da malamai na addini su kasance. Domin irin wannan zuwa gaida mutum bai da lafiya kana sama da shi, to yana ƙara soyayya tsakanin ka da wanda je gaida rashin lafiya. Daɗa sama kake da shi ko ƙasa kake da shi ko yaya ne, to zai ji ya ji daɗi kuma zai ji yana so. Wannan yana ƙara wannan. Ina ma shugabanni suna kula da wannan da sauran malamai na addini manya da waɗanda ba manya ba da ɗaliban ilimi. Wannan abu ne mai kyawu. Sannan mara lafiya zai ji sanyi, zai ji daɗi a rayuwar shi. Duk yadda mutum yake cikin tsananin rashin lafiya, ya ga ga sauran shugabanni ne ko malaman addini ko sauran ƴan uwan shi na addini sun zo gaida shi, mutum zai ɗan samu sukuni na ko da mintocin da suke nan ne tare da shi nan gaba ne. In ya so daga baya, da bayan sun ja kuma ya ji raɗaɗin ciwo ya sake dawowa gare shi. To ana son irin wannan. Balle ma da gaida mara lafiya da kaga yana cikin haƙoƙan kowane musulmi akan ɗan uwa ne musulmi. In dai ka ji ɗan uwanka musulmi bai da lafiya kuma kana iya zuwa gaida shi, to wajibi ne ka je gaida shi. Wannan yana da ciki. To sannan ga falalar da a ciki, ga ladar da ake samu. Idan mutum ya je gaida mara lafiya, hanyar da mutum yake bi zuwa gaida mara lafiya, mutum yana kan hanyar aljanna. Har ya mutum ya je ya dawo yana cikin yarda Allah. Wata matsala za ta samu mutum, rayuwar shi ta salwanta wurin zuwa gaida mara lafiya, mutum ya kyakkyawan ƙarshe. Sannan a wani hadisin ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya za a sa mala'iku su rinka nema wa mutum gafara. In mutum ya je da yamma, to sai gari ya waye. In mutum ya je da safe, sai yamma ta yi. Za su rinka roƙa mutum gafara cewa Allah ya gafarta wa wane, ya mai rahama. Don me? Don ya je gaida musulmi ɗan uwan shi da baya lafiya. To kaga wannan ba ƙaramin abu. Haka nan ma ƙari, akwai hadisi na daban da za Allah zai sa mala'ika ma ya kira wanda ya je gaida mara lafiya din. A cewa mutum ɗibta wa taba mamsha wa tabawwa'ta abin nan min aljannati manzila. Mala'ika zai kira mutum, ila mutum bai ji. Kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa mai kira zai kira mutum ya gaya mutum cewa madalla, ma'ana ka yi murna, albishirinka, ka ji daɗi, ka yi farin ciki da wannan aikin alheri da kai. Sannan kuma Allah ya girmama ladarka da wannan zuwa gaida mara lafiya da kai, sannan ka tanadi wurin zama gidan aljanna. Ta dalilin wannan yanzu ka samu gida a aljanna. Kaga wannan ba ƙananan abubuwa ba ne, ba ƙananan abubuwa ba ne, yana da matuƙar abin nan muhimmanci ƙwarai zuwa gaida marasa lafiya. Allah madaukakin sarki ya samu dace. A bayan shi, wannan yana nuna muna masu jinyar marasa lafiya to a yi ƙoƙari su zama waɗanda suke da fahimtar addini.
Suna da ƙarfin zuciya. Duk inda ake son a zama da ƙarfin zuciya, ya zama suna da ƙarfin zuciya. Yadda kuma inda ake son a yi sanyi kuma ya zama suna da taushin zuciya. Ba a ɗaukar majinyacin mara lafiya a kai wanda da rauni da taushin zuciya da laushi kuma jahili wanda bai san addini ba, a ce gawa ne yana bakin rijiyar mutuwa kuma a ce shi ka zama tare shi. Wannan haɗarin kuskure ne ba ba yi kuskure. Ƙoƙari ake yi, ‘yan uwa, ɗan uwanmu bai da lafiya, to lallai duk cikin uwanmu ba wani mai fahimta addini, sai mun bi mai fahimta ɗayan zai zo ya tsaya da babanmu ko mamarmu ko wani mu ko wani mu shi ake. Don me? Shi zai kula duk abin da ake buƙata mara lafiya ya zama cikin tsarki. In yana cikin wannan yanayi, ga yadda zai yi ibada, ga yadda zai yi ibada, sai mai ilimi. Ko mai ilimin wanda ya karatu, sai wanda ya fahimci addini. Ba ilimin da kana iya karatu ka gane abin da ake nufi. Sannan kana iya yi ka gane kuma zuciyar mutum ba ta da ƙarfi. Shi ma da ya ga mara lafiya cikin wannan yanayi, shi ma sai ya kama kuka. Shi ma mara lafiya da sai ya ɗauka ta kuka, ya gano yana ganin mutuwa zai tun da ya kasu wani na kuka bisa kai, shi ma sai ya tafi. Wani shi ke faruwa, suka ihu kai ne kawai mara lafiya ta so yana ihu kuma sai ya mutu. Kaga an samu matsala. To yana cikin abin da ake buƙata. In ka je ka ga naka ga masu jinya ne kusa abin da ya kamata ba ka wace su. Kar ka bar wurin nan sai ka raba su da wurin nan, ka yi replacing, ka canje su da waɗanda suka kamata ko wanda ya kamata. Wannan shi abin da ake alal akalla a samu wanda sun ya kamata mutum guda wajen mara lafiya ko wajen ka sanda baka da lafiya. In ya so akwai saura nan, to suna nan. Shi dai da annan bai bari a abin ba zai rinka ba da command kaza ake, zai rinka ba da umarni kaza ake ba a kaza. In ya ga za a yi ba zai ci ba a yi. Kuma haka nan za a yi. Kuma ka yi tsaye tsaf duk abin da za a yi ga mara lafiya ka bai da lafiya. In ta kai a yi ja in ja ko sai an yi buroshi, kai kakka yadda naka bai da lafiya ba a yi su. To yana yawa daga nan mutuwa ɗaya zai. Mutuwa shekara 40, 50, 60 yana sallah, sai ƙarshen rayuwa ta yi sati guda mutu bai sallah, kaga matsala ta sa. Ƙarshe ya lalace. Ba a yi. Duk da zama cikin rashin tsarki ba a son mara lafiya. Son mara lafiya ya yi fitsari, ya yi kashi, ya yi zawo, ya yi amai, ya kaza, yana ƙarewa. To yanzu yanzu a yi aniya sai a tsarkake, a tsaftace mai jiki ne, a cire kaza. In ma bai so ruwa ga jiki ne, ruwan sai da zai duk bai so, a samu wani ragga ko tishi ko kaza a gugguge jiki ne, a yi komai wuri ya zama tsaf saboda mala'iku da ake son su halarta wuri wanda ya kamata da sauransu, a jaye kazanta da sauransu, don kazanta shi halarta wuri da sauransu, abin da suke buƙata ke. To duk waɗannan abubuwa kaga sai wanda ya fahimci addini kuma wanda yake tsaye inda sadda ake so a yi tsaye a jure zai yi tsaye ya jure, to shi ke kawo irin wannan. Tun da suka dinga mutanen ne. Yanzu in wannan zamani da ka je gaida mara lafiya na sallah ka an shi yau ya kai su ne, duk so sai an ji ka. Duk so sai an ce wani wani ne ce wani na sallah ko ya an shi yau ya suwa wani suna zai wanda ko tashi ne ya yi kariya uku, kawa huɗu biyu sun kare, hannu ne na dama ya kare. To kai wannan dashi ai taimako ne yayi. Babu duk ya ma hi likita, ya hi ma mai ɗauri ne taimako ne. Wannan lafiya ce ake gyara, ko ya miƙe yana iya mutuwa, nan ko addini ne ake gyara, yana yiwuwa daga wannan sallah bai sake wata mutuwa zai yi. Ka gani, yan bashi ya yi ta sujada kan yi ko wani abu, matsayi ne matsayi wanda bai sujada ba ne. Ba ka yi sujada cikin sallah ba, babu sallah. Shi ne abin. To wannan yana ciki. Mu lura da waɗannan abubuwa sosai. Illa ne, ba daidai ba ne. Za ga mutane suna tare da ‘yan uwansu na addini, ana ta kai kawo, sadda mutum yake da jini a jika yana iya ya je nan ya dawo nan, ana kai kawo tare da shi. Yana ba da abinai, yana ba da lokaci nai, ko yana ba da ilimin shi, ko yana ba da dabarar shi. Amma da sadda ya samu matsala ya yi collapse, ya samu matsala ya yi collapse, sai ga kowa ya wace. Shi kenan shi ta mutu. Za a bashi can da abokai ne jahilai wanda ya taso da su, ko a bashi da dangi ne wanda ba su fahimci addini ba. Kowa sai ya wace dai, kowa ya ce shi kenan an ci gaba dai da abin da kawai wani bai da za a ce, wai ya jiki na ce, ai da sauƙi ce, to Allah sauka. Kawai mutane sun ƙyale kowa. Ai sanda mutum ke kai kawo da dama, amma sanda ya kwanta ko ya yi zaune, to sannan yake son kulawar da ake mai dore da yana bisa kawo, to yanzu a ƙara ta linki uku na wancan a ƙara. Don yanzu ya kai inda yana buƙatar a kula da shi. Yana yiwuwa ya tashi, yana yiwuwa bai tashi. Ka gani? Allah madaukakin sarki ya tsare mu, kuma Allah ya sauka shi da muka tafarkin shi madaidaici. To wannan suna daga cikin abubuwan da muke fahimta a abin nan, Hadisin nan kuma babin na suka sallar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kare. In mun zo jibi sai mu tashi babu sujudu sahwi insha Allah, sai mu da aya mun daɗe muna overtime kuma mun daidai da lokaci, sai mu tsaya lokacin sallah a canza. Na ga da dama ana kira tun 8 saura kwata, an su yi 8 saura 5, sai mu aje mun zo jibi mu da abin da ya rage. Alaikum assalam.
Amma daga masu rashin lafiya.